Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa masu albarka, kamar yau ne muka shiga cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Kwanaki suna ta tafiya, babu abin da ya rage a ciki sai ‘yan wasu kwanaki ƙididdigaggu. Wanda ya samu abin da ya samu ya gode wa Allah, wanda bai samu ba kuma akwai sauran kwanaki har yanzu ba a makara ba, a dage da abubuwa na ibada, a fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala da neman alkhairin da aka ba mu labari a cikin wannan wata mai albarka. Ɗan uwa, hankalin yanzu ya fara komawa kan sallar idi. Kowace al'umma daga cikin al'ummu tana da idinta, idin da ya ƙunshi aƙidar wannan al'umma, ya ƙunshi halayenta. Mu al'umman musulmi wannan shine idinmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta mana idi guda biyu. Kowanne idi yana zuwa bayan wani babban rukuni daga cikin rukunin musulunci. Idi na farko shine idin babbar sallah, wanda yake zuwa bayan rukunin aikin hajji. Sai idin ƙaramar sallah wanda muke fuskanta yanzu, shi kuma yana zuwa bayan rukunin azumin watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, mu al'umman musulmi ba mu da wani idi sai wannan idi guda biyu, idin babbar sallah da idin ƙaramar sallah. Saboda hadisin da ya zo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina, suna da kwanaki guda biyu da suke yin wasa kamar wasan sallah. Sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, ma hadhani al-yawman, waɗannan kwanakin guda biyu da kuke biki wannan kwanaki ne? Qalu kunna nal'abu fihi ma fil jahiliya, suka ce kwanaki ne da mun kasance muna yin biki a cikin su tun lokacin jahiliya. Sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, inna Allah qad abdalakuma bihima khairan minhuma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya canja muku wasu kwanaki da suka fi waɗannan alkhairi. Yawmal adha shine ranar idin babbar sallah, wa yawmal fitri da ranar idin ƙaramar sallah. Yan uwa musulmi, wannan da muke tunkara yanzu muka sa a gaba shine idin ƙaramar sallah, kuma yana daga cikin manya-manyan ibadu wanda ya wajaba akan musulmi su raya su, su kyautata su, su yi amfani da abubuwan da ke ciki na ma'ana da manufofi na addinin musulunci. Daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi wannan idi akwai fitar da zakkar fidda kai. Wannan zakka ce wajibi akan kowanne musulmi, ƙarami, babba, mace ne, namiji ne, ɗa ne ko bawa. Kowanne mutum musulmi wannan zakka ta wajaba a kansa. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar ya ce, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatal fitr. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta zakar da kai, sa'an min tamrin, sa'i daga dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i daga sha'ir, alal abdi gabawa, wal hurri da ɗa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, was saghiri da yaro, wal kabiri da babba, min al muslimin daga cikin musulmi. Wa amara biha, sannan ya umarni da wannan zakka, an tu'adda qabla khurujin nasu ila salah, da a ba da ita kafin mutane su fita zuwa ga sallah. Wannan hadisi ya yi mana magana akan dabino da sha'ir, saboda shine jillin ko mafi daraja abincin da mutane suke ci a wannan lokaci. Na haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya fitar daga mafi darajar abin da yake ci, wanda kwatankwacin abin da mutane suke dafawa ranar sallah. An fa dama hikimar da ke ciki shine yalwatawa waɗanda ba su da shi, su ma ranar sallah su dafa su ci. Da haka a yi ƙoƙari idan za a bayar, a bayar da mafi kyawun abinci da za a dafa ranar sallah. Yawanci a ɗabi'ar mu ta al'ada Hausawa, mukan yi tuwon shinkafa ko akan dafa shinkafa ranar sallah. Kaga idan da hali, idan an fitar da ita a shinkafa, wannan zai fi falala, wallahu ta'ala a'lam. Da haka Abdullahi dan Umar ya kasance yana cire ta kafin ranar Idi da kwana 1 ko kwana 2. Kada a bari sai ranar Idi dab da za a tafi Idi sannan a ce za a cire ta. Idan aka kai wa mutum lokacin da zai tafi Idi, kaga ba zai samu damar da zai dafa ba. Amma idan an kawo masa kafin Idi da kwana 1 ko kwana 2, zai yi shirye-shirye na kayan haɗi da zai dafa shi ma ranar sallah ya yi farin ciki kamar yadda sauran musulmi su ma suke yin farin ciki masu hali a wannan rana. Da haka wannan zakka tana wajaba akan musulmin da yake da abin da zai ci da iyalinsa na ranar idi da daren idi. Idan Allah ya baka abincin da zaka ci a gida, ya ishe ka ka ci ranar idi ka ƙoshi da kuma daren idi, sannan kuma akwai saura bayan wanda zaka ci ranar idi da daren idi kuma akwai saura, to sai a cire daga wannan saura sai a bayar. Da haka musulmi zai cire wa kansa da waɗanda yake ciyarwa daga musulmi a gidansa, da 'ya'ya da mata da sauran wanda suke ƙarƙashinsu. Abin da aka fi so shine su ma kansu iyalin idan za su iya fitarwa kansu, cirewa kansu, domin shari'ar ita su take yi wa magana, su da kansu ake cewa kowa ya cirewa kansa. Amma ciki, ɗan da ke cikin ciki, wannan zakka ba ta wajaba a gare shi. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa baya halatta a cire kima ta wannan abincin a bayar a kuɗi, saboda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ba haka yi ba, sannan kuma sahabbansa ba haka suka yi ba, abinci suka cire suka bayar. Saboda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi kuma ya ce man hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, wanda ya kirkiri wani abu a cikin lamarin mu wannan abin da baya daga cikin sa an mayar masa. Dan haka da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa an fi so a fitar da ita abinci kamar yadda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi yayi shi da sahabbansa. Hikima da ta sa shari'a ta shar'anta mana wannan zakka ta zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatal fitri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta zakar da kai uhuratan lisa'im, dan ta zama tsarki ga mai azumi, min al-lagwi war rafasi, daga tangarda da ya samu a cikin azuminsa na maganganu da ya yi munana da sakin baki da sakin layi a cikin watan Ramadan. Wato zakka ce da take tsarkakewa mai azumi daga kurakurai da ya samu a cikin watan Ramadan mai albarka. Sannan wa tu'matan lil masakini, sannan kuma ta zama abinci ga miskinai waɗanda ba su da abincin da za su ci ranar sallah, shi ma wanda ba shi da shi ya ɗanɗana farin cikin da sauran al'ummar musulmi suke ɗanɗanawa a wannan rana ta idi mai albarka. Kada ya zamo sauran musulmi sun fito suna cikin farin ciki, ana ci ana ƙoshi, shi kuma wanda ba shi da shi ya zamo a wannan rana babu abinci a gidansa, ya fito ya taho sallar idi yana tunanin idan an koma gida me za a ci, ko kuma an baro yara a cikin yunwa. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce man addaha qabla salati, wanda ya ba da wannan zakka kafin sallah, fa hiya zakatun maqbula, wannan zakafar da kai ce wadda Allah ya karɓa. Wa man addaha ba'da salati, wanda kuma ya ba da ita bayan an yi sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, wannan sadaka ce ta zama sadaka daga cikin sadakoki, amma ba zakafar da kai ba. Yana daga cikin kurakurai da ake yi a wannan zakka shine ba da ita ga waɗanda ba mabukata ba, waɗanda ba fakirai ba, waɗanda ba muskinai ba. Wasu sukan ba da ita kama a matsayin musanyi, a bawa makota ko a bawa ƴan uwa, na baka kai ma ka bani, kamar yadda ake musanyin tuwon sallah. To ita ba haka take ba, ana bawa wanda aka tabbatar yana da buƙata, ko kuma a ware wasu family, ko a ware wani malami duk shekara shi ake bawa wannan zakka, ba tare da duba halin cewa yana da shi ko ba shi da shi ba. Wannan duka yana daga cikin kurakurai da ake yi. Babu laifi a ware wani mutum ɗaya a bashi idan ya zamo duk shekara yana cikin buƙata, an san bashi da shi. Amma in ya zamo baya cikin mabukata, to kowanne irin malami ne bai kamata a bashi zakafar da kai ba. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace. Bayan Allah, daga cikin hukunce-hukuncen wannan rana mai albarka ta Idi akwai sallar Idi, wadda sallah ce wajiba a ra'ayin wasu daga cikin malamai kamar mazhabin Hanafiya, wanda kuma shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaba cewa zuwa sallar Idi wajibi ne akan kowanne musulmi. Suka ce me yasa? Suka ce domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin fashin ta ba ko sau ɗaya. Wannan yana tabbatar da cewa sallah ce ta dole. Sannan suka ce Ubangiji subhanahu wataala yana cewa inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai mun baka alkausara, dan haka yi sallah ga Ubangijinka sannan ka yi yanka.
Suka ce to wannan sallar ita ce sallar idi da take biyowa bayan yanka. Wannan umarni ne, kuma umarni idan ba a samu wani abu da ya ɗauke shi daga wajibci ba yana zama wajibi. Kuma suka ce ai abin da ke ƙara tabbatar da wajibcinta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya umarci da cewa mata ma a gida su fito su zo sallar idi. Har ma ya ce wadda ma ba ta da kaya to ta ara daga 'yar uwarta ta zo sallar idi. Daga wasu kuma daga cikin malamai suka tafi akan cewa sunna ce muakkada zuwa sallar idi, wanda wannan shine mazhabin Malikiya da Shafi'iyya. Su kuma suka kafa hujja da hadisin Balaraban nan ya zo ya ce, ya manzon Allah, ya kake gani idan ne sallah biyar, na azamci watan Ramadana, na halatta halal, na haramta halal, ban ƙara komai akan wannan ba, zan shiga aljanna? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zaka shiga aljanna. Wannan suka ce yana nuna cewa ba wajibi wace, da wajibi ce da an saka ta a cikin wannan jeri. Wallahu ta'ala a'lam. Ala ayyi hal, ya zama wajibi ko ya dace ga musulmi yayi ƙoƙari ya halarci wannan sallah, musamman faɗa malaman da suka ce wajiba ce wannan sallah suna da zance wanda yake mai ƙarfi. Da yawa daga cikinmu suna kwantawa a gida ranar idi su ƙi su fita masallaci, su bar yara su dinga budun-buduma a hanya. A yi ƙoƙari a dinga fita ana zuwa masallaci wajen alkhairin da za a samu na wannan rana, da albarka da take sauka a wannan rana, da lada mai girma da ake samu a wannan rana, da kuma ladan koyi da annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin ladubban ranar idi, yin shiri domin wannan sallah, a yi wanka, a sa sababbin kaya idan akwai, ko a zaɓi kayan da suka fi kowanne kaya kyau a cikin kaya. Domin Imamu Malik ya kawo a cikin Muwatta cewa Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana yin wanka ranar idi kafin ya tafi zuwa masallaci. Daga cikin ladubba na wannan rana akwai kafin mutum ya fita zuwa masallaci ya ci dabino, kuma ana so a ci dabinon nan wutiri, ko uku ko biyar ko sama da haka, ko sama da haka, amma mutum ya yanke a daidai wuturin, saboda hadisin Anas yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad salawatullahi wa salam alaihi ya kasance la yaghdu yawmal fitri, baya tafiya ranar idin karamar sallah, hatta ya akula tamaratin, sai ya dan samu dabino ya ci, wa ya akuluhunna witran, kuma yana cin wannan dabino a matsayin wutiri. Daga cikin ladubba na wannan rana akwai kabarbari da kuma bayyana su, amma su mata an so su sirranta tun daga inda mutum zai bar gidansa har ya je masallacin idi, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana yukabbiru yawmal fitri, ya kasance yana yin kabbara ranar karamar sallah, min haisu yakhruju min baitihi hatta ya'ti al-musalla, tun daga fitowarsa daga gida har sai ya zo masallaci. Daga cikin ladubban wannan rana akwai in mutum ya je ta wata hanya ya dawo ta wata hanya daban, saboda hadisin Jabir ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu wa sallam alaihi ya kasance idza kana yawma idin, idan ya kasance ranar idi, khalafa tariq, yakan saba hanya. Malamai suka ce daga cikin hikima da saba hanya akwai gaisawa da mutanen wannan hanya, idan an dawo kuma a sake gaisawa da mutanen wannan hanya, sannan kuma a ga alkhairin da ke wannan hanya, sannan kuma ga alkhairin da ke wancan hanya. Wallahu ta'ala a'lam. Daga cikin ladubba na wannan rana akwai sallar idi da ake yi bayan rana ta ɗago, ana yin ta babu kiran sallah, babu iqama, raka'o'i guda biyu. A raka'a farko za a yi kabbara guda bakwai, raka'a ta biyu za a yi kabbara guda biyar. Kuma yana daga cikin sunna limami ya karatu a cikin wannan da suratul a'la da suratul ghashiya ko suratul qaf ko kuma suratul qamar. Kuma ana yin huɗuba bayan wannan sallah. Sannan an so a bar mata su fita wannan idi, kamar yadda zo a cikin hadisin Umma Atiya ta ce an umarce mu mu fita zuwa idi, da haka muna fita da mata masu al'ada da manyan mata da 'yan mata. Fa ammal huyadu Amma su masu jinin al'ada, fa yashhadna jama'atul muslimina wa da'awatahum, suna haɗuwa su shaida taron musulmi na wannan rana da addu'a. Wa ya'tazilna musallahum, amma su sai su dan keɓe daga masallacin da ake yin idi. Daga cikin ladubba na wannan rana, idan wannan rana ta dace da ranar Juma'a, wanda mai yiwuwa a samu wannan shekara, wallahu ta'ala a'lam, wanda ya sallaci idi to Juma'a bata zama wajibi a kansa ba. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yake cewa, manzon Allah yake cewa ijtama idani fi yawmikum hadha, yau fa idi sun hada a wannan ranar taku. Faman sha ajzahu min aljum'ati, wanda ya so idan yayi juma'a, wanda ya so in yayi idi to ya wadatar masa daga sallar juma'a. Sai manzon Allah ya ce wa inna mujammi'una insha Allah, amma mu za mu hada kenan, shi zai yi sallar idi sannan kuma zai yi sallar juma'a sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ladubba wannan rana shine gaisuwa, gaishe da juna da yi wa mu juna munna. Taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana mu da ku, ko kuma duk wata kalma da za a faɗa wurin taya juna munna wannan alkhairi da ya samu musulmi a wannan rana. Hadisi ya zo daga Muhammad dan Ziyad ya ce kuntu ma Abi Umama al-Bahili, na kasance tare da Abi Umama al-Bahili wa ghayruhu min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da waninsa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanu idza raja'u yaquluna ba'dhum li ba'd, sun kasance idan suka dawo daga idi sashen su yana cewa sashi taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, Allah ya karɓa mana da mu da ku gabaki ɗaya kyawawan ayyuka da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Daga cikin ladubba, wanda sallar idi da kubuce masa sai yayi abarsa a bisa sifar da ake yi. Idan kuma wasu mutane a wani gari ba su samu labarin ganin wata ba har rana ta yi zawali, to suna iya yin idin su washe gari, saboda hadisin da aka samu daga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi cewa wasu wani ayari sun zo suka samu manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, suka ce mai su fa sun ga wata jiya. Sai Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya umarce su da su yi buɗe baki su sauke azumin wannan rana, sannan ya ce kuma gobe idan gari ya waye a fito a yi sallar idi. Abu na ƙarshe shine ɗan uwa musulmi ka yi ƙoƙari ka nisanci shiga cikin abubuwan da suka shaɓa wa shari'a a wannan rana ta idi. Ranar idi rana ce ta alkhairi, rana ce da ya kamata a gode Ubangiji subhanahu wata'ala akan ni'ima da ya yi maka na cika azumin watan Ramadana da kuma munnar zagayowar shekara. Da yawa daga cikinmu nawa ne mun yi idi da su na waccan sallah, wannan sallar ba za mu yi da su ba. Har nan wasu daga cikinmu a kasuwan nan bara muna tare da su, wasu ma har farkon wannan azumin mun ɗauka da su, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa abunsa. To kai dan uwa, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna maka wannan rana mai albarka, kada ya zamo rana ta ɓanna, kada ya zamo rana ta saɓon Allah, kada ya zamo ranar aikata abin da Ubangiji subhanahu wataala baya so, domin rana ce ta godiya. Idan kuma ka gode Ubangiji subhanahu wataala sai ya ƙara maka, idan kuma ka saba masa sai ya maka azaba. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Haka a guji sanya kaya wanda suke saba wa shari'ar musulunci, kamar matasa take wando, aske gemu da fati da kaɗe-kaɗe da jin waƙoƙi da zuwa guraren da za a dinga cakuɗuwa tsakanin mata da maza saboda bukukuwan sallah. Sannan kuma iyaye su sa ido akan ƴaƴayensu irin shigar da za su yi ranar idi. Ba rana bace ta tabarruji, kowa ya sa kayan da yake so, ko kowa ya abin da yake so, ko a bar yara ƴan mata su tafi gurin da suke so. Komai ya zamanto cewa a yi shi bisa tsari, bisa duba abin da ya dace da tuna cewa wannan ranar idi rana ce ta ibada, rana ce ta godiyar Ubangiji subhanahu wataala, ba rana bace ta shargalle, ba rana bace ta miƙe kafa. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana duka ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa azuminmu da sallar tarawihinmu da sallar tahajjudi da karatun Alqur'ani da tafsirai da aka yi ta yi a cikin wannan wata mai albarka. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saka mana a cikin mizani. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saka mu cikin yantattu waɗanda za a yanta A cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Kuma muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana Ramadana mai zuwa da ranmu da lafiyar mu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana dukkan ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.